Premier Radio.
1 ga watan Agustan bara ne dai hukumar da ke kula da ayyuka gami da ladabtar da 'yan sanda ta ƙasa ta shelanta dakatar da muƙaddashin kwamishinan 'yan sandan Abba Kyari da ke shugabantar sashen nan na musamman da ke bada taimakon gaggawa gami da tattara bayanan sirri na ofishin babban sufeto janar ɗin 'yan sandan bisa zarge-zargen alaƙa da sanannen ɗan damfarar nan Raymond Abbas da aka fi sani da Hushpuppi har zuwa wani lokaci da hukumar bata bayyana ba. Hakan dai ya biyo bayan bayyanar sunansa a cikin bayanan tuhuma da shi wancan ɗan damfara a ƙasar Amurka ya bayyana a gaban kotu da takardun bayanai daga ofishin hukumar da ke binciken laifuka ta cikin gida bayan da ta kamo shi Hushpuppi a can ƙasar Dubai a wani samame na haɗin gwiwa da 'yan sandan ƙasar suka kai ɗakin otal ɗin da yake da suka shafa mintuna 13 da sakan 35 a maɓoyar shi Hushpuppi. Har ma a wancan lokaci 'yan sandan na Dubai suka ce sun samu tsabar kuɗi dalar Amurka biliyan 16 a hannunsa da kuma sauran abokan taɓargazar shi wancan ɗan damfara, inda nan take kuwa suka wuce da shi filin tashi da saukar jiragen sama na birnin na Dubai sai birnin Washington da ke ƙasar Amurka. Wayewar gari kuwa ɗaya daga cikin jami'an hukumar ta FBI Andrew Innocenti ya gabatar da shi a kotu a wasu takardun tuhuma da shi Andrew ya gabatarwa da kotun masu shafuka 89. An dai shafa lokaci 'yan Najeriya musamman na gabashin ƙasar nan yankin da ƙorafe-ƙorafe suka fi yawa akan ɗan sandan da suke zargin cewa duka wani ƙarfi da ikon wancan sashi ya miƙa shi ne yankin, inda suke zargin cewa sashin ya mai da hankali ne kacokan wajen cin zarafi da kuma hallaka al'ummar tasu musamman ma dai 'yan Biyafara waɗanda basu ji ba basu gani ba a zarge-zargen da suke yi, al'amarin da tun a wancan lokaci ya sha musantawa, wanda 'yan Najeriya har kawo yanzu na sauraron su ji matakin da gwamnatin tarayya za ta ɗauka akan wannan zarge-zarge da ake wa shi wancan ɗan sanda da ake ganin ya kera sa'a tsakanin takwarorinsa na ƙasa da shi har ma dai da na samansa a mukami a cikin aikin ɗan sanda a faɗin tarayyar ƙasar nan wajen sadaukar da kai da kuma tunkarar masu aikata laifi iri-iri. Sai kuma gashi ran 7 ga wannan wata da muke ciki, ministan shari'a kuma babban lauyan gwamnatin tarayya barista Abubakar Malam San ya bayyana cewa yanzu haka dai sun samu kwararan hujjoji da za su ɗauki matakin da ya dace akan wannan dakataccen ɗan sanda bayan da tuhume-tuhumen da kotun a Amurka ke yi masa cikin watan Yulin shekarar bara a wata hira da shi malami a gidan talabijin na Channels. Kwatsam kuma sai gashi a Litinin ɗin nan ne dai hukumar da ke yaƙi da sha da kuma fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa wato NDLEA ta shelanta neman dakataccen ɗan sandan ruwa a jallo saboda zarge-zargen da hukumar ke yi cewa tana da ƙwararan hujjoji a kansa na ta'ammali da hoda Iblis da kuma sharewa masu ta'ammali da ita hanya. Har ma dai ta wallafa wani bidiyo mai tsawon mintuna 5 da sakan 51 na wata tattaunawa da aka hango wani mutum suna yi da kuma wani a gefensa da hukumar ta ce Abba Kyarin ne, wanda kuma ɗaya abokin tattaunawar tasa an rufe fuskarsa gami da jirkita muryarsa a bidiyon da hukumar ta ce tana tuhumarsa ne da ta'ammali da hoda ta Iblis da kuma ƙoƙarin sharewa masu ta'ammali da ita hanya, wanda awanni 3 tsakani hukumar ta kuma tabbatar da cewa ɗan sandan Abba Kyari da wasu ƙarin 'yan sandan masu mukamin ASP mutum 2 sai kuma wani mutum guda na hannu. Abin da ya jira a gani lokaci yanda wannan lamari zai kasance. Tarihi dai ba zai manta da irin jajircewa da kuma sadaukar da kan da shi wannan ɗan sanda ya ba wajen tunkara da kuma kame manya-manyan masu aikata laifuka a faɗin tarayyar ƙasar nan da suka haɗar da masu garkuwa da mutane, 'yan fashi da makami da kuma hallaka mutane. Cikinsu kuwa har da wani ɗan asalin ƙabilar Ibo mai suna Evans da kuma wani sanannen mai garkuwa da mutanen game da hallaka su da ake wa laƙabi da Vampire. Ga kuma mutumin nan da rundunar soja ta zarga da hallaka wasu sojoji a jihar Taraba da ya gudo nan Kano da ake wa laƙabi da Wadumi, sai kuma kuɓutar da mai garin birnin Daura a nan Kano da ɗan sandan ya jagoranta, da dai sauran kuɓutar da waɗanda aka yi garkuwa da su har ma dai da kame masu laifin da a zahiri ba kowane ɗan sanda ne ya iya samun ƙwarin gwiwar tunkararsu ba. Abubakar Haruna Galadanci, Premier Radio.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.